A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da ake ci gaba da yi, duk da dai an tsagaita wuta yanzu, amma kuma kalamai, musayar kalamai na ci gaba da giftawa nan da can tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Amurka da ƙasar mamaya da sauran kuma abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashen Larabawa a nan Gabas ta Tsakiya da dai sauransu. A yanzu labari da muke samu ingantacce ya labarin da muke samu, kafar da muke samun labarai na ingantaccen labarai ya tabbatar mana da cewa ƙasar Siriya ta yadda ta amince ƙasar Amurka da kuma hukumar da ke kula da makamashin nukiliya ta duniya ta zo ƙasarta ta kwashe makamashin nukiliyar ta da take da shi, wanda ainihi tsohon shugaban ƙasar Siriya, wato Muhammad al-Assad bai Muhammad Bashar al-Assad ya fara yunƙurin samar da makamin nukiliya a ƙasar. Wannan makamashi da shi tsohon shugaban ƙasar, wato Bashar al-Assad, ya tanada na nukiliya, yanzu haka shi sabon shugaban ƙasa da aka ɗaura sakamakon hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad da ita Amurka da kuma ƙasar mamaya suka yi, yanzu wannan gwamnatin shugaban ƙasar ya amince a zo a kwashe wa'annan makamashi na nukiliya. Shi dai Bashar al-Assad a lokacin mulkinsa ya yi haɗin gwiwa da Koriya ta Arewa, ƙasar Koriya ta Arewa, wato Kim Jong-un kenan, inda suka haɗa kai ya nemi gwamnatin Koriya ta Arewa ƙarƙashin Kim Jong-un su zo su haɗa kai cikin sirri a samar da makamin nukiliya a ƙasar Siriya saboda gujewa barazanar ƙasar mamaya da Amurka, musamman yacce ƙasar mamaya take cin karenta babu babbaka a Gabas ta Tsakiya. Tana gani tana da makamin nan na nukiliya, to sai abin da ta ce za a yi. Tana nema ta zama ita ce super power a Gabas ta Tsakiya. Kowa ya san dai yacce aka dinga fafatawa da sauransu. To wannan ne dalilin da ya sa shi Bashar al-Assad ya fara samar da makamashin nukiliya ɗin nan, wanda aka fara program na yacce za a yi a ɗaga darajar shi wannan makamashin nukiliya a hankali a hankali cikin sirri, sai dai a waye gari ƙasar Siriya ta samu makamin nukiliya. To wannan da ya fara abin, ikon Allah an fara, to amma ikon Allah abin bai kai ga sun kai ga gaci ba, har mai afkuwa ta afku, gwamnatin Amurka da gwamnatin ƙasar mamaya suka yi haɗin gwiwa, aka zo aka hamɓarar da ita wannan gwamnatin ta Bashar al-Assad, suka ɗaura wanda suke so. Wannan kenan. To dama inda suke so a zo kenan. Yanzu da sakamakon shi wannan ya zama karen farautar su, yanzu ya amince zai bayar da wannan makamashi na nukiliya. Dama ita ƙasar mamaya tun a baya ta faɗi cewa tabbas akwai makamin nukiliya, makamashin nukiliya a ƙasar Siriya, wanda shi Bashar al-Assad, tsohon gwamnati, tsohon shugaban ƙasar, yake ƙoƙarin haɗawa, wanda kuma ya ƙasar mamaya ta ce ya zama dole dole sai ita sabuwar gwamnatin ƙasar ta fitar da wannan makamashin nukiliya, idan ba haka ba za ta kai hari wajen. Wanda to wannan ne ya sa yanzu ita wannan sabuwar gwamnati da take karar farautar su ta sahale wa gwamnatin Amurka a zo a kwashe wannan makamashi na nukiliya, amma kuma da sharaɗi ƙasar Amerika za ta siya. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Insha Allahu kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da mutanenmu masu kawo mana al'amuran yau da kullum a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashe. Insha Allahu za a ji ƙarin bayani akan abubuwan da yake faruwa, musamman za a ji maganganu daga bakin Ali Suwaka da kuma Dr. Bawa Kadiri da sauransu, insha Allahu.
Wato ƙasar Iran masifa ce.
Suka saka aka saka Donald Trump a cikin motar kai abinci a airport, aka ɓoye shi fa saboda tsoron kada 'yan ƙasar Iran su kashe shi. Kad dai ku ce kusan dramar da ake fama da ita ba a halin yanzu. Kamar da kuwa sani, an yi taron NATO a ƙasar Turkey a ƙarshen watan Julai. Kuma idan ba ku manta ba, ƙasar Iran ta ci alwashin da cewa tun da ya kashe mata shugabanninta, su ma wallahi sun kashe shi, hankalinsu zai kwanta. Kowa ya san da cewa tsakanin Turkey da Iran ba nisa. Turkey, ƙasar Iran tuni za su iya harbo abin tun daga yankin zai samu Donald Trump. Shi kuma Donald Trump ya fito ya mutane bajinta da cewa fa sai ya je wannan taron kaza kaza, ashe ɓoye shi aka yi. Ana aka ɗauki hoto aka saka ya shiga presidential jet ɗin shi ya yi bye bye, ashe ba a shi ya zo ba, ashe tafi ba. Bacin da aka zo a gama wannan taron da zai tafi ya bar ƙasar Turkey ta wato a Ankara kenan, capital ɗinsu. Aka yi mutane wa aka tara 'yan jaridu, aka tuno ana aka nuna yana shiga tsohon jirgin shi ne, presidential jet shi normal fa, iya bye bye ya shiga ya tafi. Sai da aka gama fa aka bar mutane, aka kori 'yan jaridu, sai aka fito da shi a cikin motar kai abinci sadaf sadaf, aka ɓoye shi, a fitar shi, aka fitar da shi a wani jirgin, aka gudu da shi. Aka ɓoye shi a cikin motar kai abinci, aka sa shi a kusa da abinci, aka gudu da shi. Ana fita da shi, ba tsaya ko ina ba sai da suka zo UK, wato United Kingdom, Britain kenan. Ya zuwa ha hankalin shi ya kwanta, ya san ya tsira da ƙasar Iran. Kuma bayanan sirri ne ya fita fa ya samu ƙasar America da cewa fa ƙasar Iran daman tun da suka alwashin farko ba suna nan suna farashin Donald Trump fa. Kuma sai aka ci sa'a ba su kai tsohon jirgin hari ba ma, balantana wanda aka ɓoye Donald Trump ɗin a ciki. Wannan ke tabbatar muku da cewa ƙasar Iran fa
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tun ɗazu sai na kafa kyamara zan yi bidiyo, kawai sai dariya ta kama ni. Idan na fara dariya kuma har faɗuwa nake saboda zunzurutun dariya. Kun san me yake ban dariya? Wai yau Trump ne wai ake sa shi a cikin kwantina ta abinci, yanda kuka san kare, yanda kuka san kuliya, ana smuggling shi a durƙushe, bai isa ya tashi tsaye ba. Saboda mi? Saboda gudun missile ɗin Iran, saboda zunzurutun missile ɗin Iran. Wai yau shugaban ƙasar America ne ake buɗe masa jirgi ta gaba, sannan kuma a zo a buɗe masa ta baya. A buɗe mai ta gaba a nuna duniya cewa gashi ya shiga hannu har ya ɗaga, amma kuma ta baya an buɗe har an sa mota ta ɗauke shi, an sa shi a cikin kwantina, an canja masa jirgi. Saboda me? Saboda jamhuriyar musulunci, saboda missile ɗin jamhuriyar musulunci kawai. Saboda shi an san da cewa babu wani abin kariya, babu wani abin attacking, babu wani ƙararrawar sanarwa wanda za ta sanar cewa gashi an ya haru guri ko kuma gashi nan zuwa, babu shi. Abin da ƙasar America suka nema suka rasa kenan a cikin missile ɗin Iran. Shi ba a ganin tasowar shi, kuma ba a ganin zuwan shi, kuma babu abin da zai kare shi, ba kamar sauran makaman su ba ne gabaki ɗaya. Yanzu dan girman Allah, wannan kaɗai bai nuna duniya cewa American ta faɗi ba, American ta faɗi ba. Shi yasa dan na ga wasu ƙasashen ku jama'a, Turkiya fa, wadda ake ganin ta a yankin Middle East gabaki ɗaya, ko Pakistan bata kai ta ba. Ko Pakistan, bar maganar Iran, a shekarun baya ko kuma a ce a kwanakin baya, idan ana maganar ƙasashe masu ƙarfin ƙera makamai, masu yawa, masu ƙarfin makamai, masu jajircewa, waɗanda suka tsaya wa musulunci kuma ake ganin cewa za su iya kawo ci gaba a duniyar musulunci fa, Turkiya tana gaba da Pakistan. Turkiya tana gaba da Pakistan. Yau a cikin Turkiyan, a gaban shugaban ƙasar Turkiya ake smuggling ɗin shugaban ƙasar Amerika. Saboda me? Saboda missile ɗin jamhuriyar musulunci. Saboda missile ɗin jamhuriyar musulunci. Ashe wannan jiragen da aka tayar sama da ƙwaya 20 da kaza ɗin nan, ashe duk Trump baya ciki, yana cikin wani jirgi a gefe. Kuma wallahi jamhuriyar musulunci ba ta yi niyya ba ne. Wannan kaɗai firgicin wallahi ya fi a kashe ka. Wannan firgicin da tashin hankali, jama'a, Trump fa a yanzu haka ko bulaguro zai je ko kuma ya je wani guri a cikin American fa, sai an je an tattare gun da iya abubuwan kariya, iya defense da kariya fa, sai an tattare shi. Ko wajen wasansa zai je wasan ball ɗinsa fa, sai an je an tattare wajen da abubuwan kariya, saboda kan missile sauka ko kuma kar a kawo mai hari. Ƙasar da ake ganin cewa duk duniya ita ce world power, za ta iya kashewa, za ta iya komai, ƙasar da ta tura jirgin sama aka je aka ɗauko shugaban ƙasar wata ƙasa har cikin villa da izza, ashe duk ƙarya ce, duka satom ne duka. In ka ji ana cewa in ka ji ana wani abun ma wuri aka samu. Ku zo jamhuriyar musulunci, dan girman Allah ku taimaka ku yi mata irin abin da kuka yi wa Venezuela. Amma gashi nan abin da aka so, abin da ya a Venezuela fa shi aka yi mai a cikin Turkiya. Turkiya ƙasar ta ce, ƙasarsa ce, ƙasarsa ce, shi aka yi masa. Saboda zunzurutun gudun rayuwa, saboda san rayuwa, gashi nan ana ɓoye shi a cikin kwantina ta abinci, yadda kuka san wani ɗan prison yana karkarwa yana komai, haka aka fita da shi.
Wallahi Jamhuriyar Musulunci, ko iya nan, ko iya nan mu kin gama da mu. Yanzu dan girman Allah, shugaban ƙasar duniyar da ake masa irin wannan ne, wai za a haɗa wasu tsirarin ƙasashe, wai za mu yi haɗin kai ya wajen mi, wajen yakar wannan ƙasar. Dan girman Allah, idan kana da hankali kai, yanzu a zo a haɗa kai da kai, a ce a zo a haɗa ƙasashe, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a zo a yaƙi wannan ƙasar, ƙasar da ake ganin cewa duk duniya duk inda ta sa a gaba sai ta yi dugu-dugu da ita, duk inda ta sa a gaba sai ta yi dugu-dugu ita. Yau ita ce fa ta yi ta kasa. Ai tun da kuka Trump ya tsira, ya ɓuya, ya san waye ne missile ɗin Iran, ya san wani iri ne missile Iran. Kun san irin matakan tsaro da abubuwan kariyar da suka zo suka jibge a iya defense, iya wato da sansanoninsu na yankin Middle East. Amma missile ɗin Iran, yanda kuka san aljani, yanda kuka san walƙiya, haka yake zuwa yake daka. Shi ya san matsalarsa kuma ya san halinsa, shi yasa ya ƙoƙari ya gudu. Kuma yanzu bai isa ya zo wata ƙasa a yankin Middle East ba, wallahi bai isa ba. A gaban shugaban ƙasar Turkiya, a gaban shugaban ƙasar Pakistan, a gaban shugaban ƙasashen NATO gabaki ɗaya. NATOn ce gabaki ɗaya a gurin fa, wanda idan aka kai hari za a iya nika ƙasar a mutsuke ta, duk ƙasar ta kawo musu hari. Amma sai gashi yana kwantan ɓauna, yana ɓuya. Wallahi al'azim mu gode Allah, wallahi mun ci yaƙi, an gama da yaƙi. Kawai yanzu yaƙi shara ya ƙare, shara ya zama shara ne ya zama. A ce yau shugaban ƙasar America da ake sashi a cikin irin wannan abun. Wallahi Musulunci ya ci yaƙi, wallahi mun ci yaƙi. Duk wani abun da za mu gani, kawai mu zuba ido mu ce ga hanya na. Idan aka tari mutum miliyan 100, kai ko miliyan 100 ne aka tara, kawai mu koma gefe. Abin da ya kamata mu yi addu'a, mu ci abinci, mu sha shayi, mu ce ga hanyar nan. Jamhuriyar Musulunci ce uwar duniya ma, a cikin kwantina ake sa su ake tafiya da su. Kai Allah.
To alhamdulillah jama'a, gwamnatin Iraki tana samun matsin lamba ga ƙasar American da kuma manya-manyan munafukan ƙasashen Larabawa akan cewa dole ne su tilasta wa 'yan gwagwarmaya su ajiye makamansu ko kuma su yaƙe su. Wato ai wannan aka fitar da sanarwa daga a ƙasar Iraki akan cewa duk wasu ƙungiyoyi wanda suke ƙasar Iraki ya zama lazim su ajiye makamansu, gwamnati ce kaɗai za ta riƙe makamai, idan ko ba su ajiye ba za a farmake su. Ka ji wani sabon abu fa. Wannan dai umarnin sun same shi daga ƙasar America ne, kuma daman su idan suka tabbatar da cewa suna da wani shiri a ƙasa ko kuma suna da wani shirin mugunta a ƙasa, to suka tabbatar da cewa akwai wata ƙungiya da take so ta zame musu barazana, to za su tilasta shugaban ƙasa ne ko kuma su tilasta 'yan ƙasa wajen yadda za a su ajiye makamansu ko kuma a fitar da yaƙi a tsakaninsu, kamar yadda suka so su yi a Labanan, wanda har yanzu sama da shekara da shekaru umartar gwamnatin Labanan ake akan cewa su ajiye makamansu, ko kuma ce dakarunmu na Labanan su ajiye makamansu, wanda abin ya ci tara har yanzu. Har yanzu kuma a Falastin ma haka ake fama, amma yanzu ga baki ɗaya sun jiyo hankalinsu ƙasar Iraki. Dama mun gaya muku cewa a yanzu babu wata ƙasa da take kansu, take gabansu, kuma suke so su yi amfani da ita, suke so su jawo yaƙi a cikinta saboda muradin ƙasar Amerika, ko kuma suna ganin cewa za su iya samun nasarar kutse cikin Jamhuriyar Musulunci irin ina, irin Iraki, kuma ba za su taɓa samun shiga, ko kuma da a ce gwamnatin Iraki ce ita kaɗai za su iya ƙulla komai. To ba abin da suke tsoro, ba gwamnatin Irakin ake tsoro ba, ba abin da ake tsoro irin makawamai da suke cikin Iraki. Ba abin da ake tsoro saboda ƙarfinsu da kuma yawansu da kuma makamansu, wanda a taƙaice da zan iya gaya muku cewa wannan gwamnatin Iraki kamar tana ɓata bakinta ne, abin da ba za ta iya ba, dan ita da kanta yanzu an ce ta tunkara ta yi, ba za ta iya ba saboda ƙarfin da suke da da kuma makaman da suke da da kuma yawan da suke da, ba za ta iya ba. Amma dai cikin ikon Allah yau mun ga Janar Qanit, wato shugaban yan gwagwarmaya na yankin Larabawa gabaki ɗaya. Shi shugaba ne na yan gwagwarmaya gabaki ɗaya. Yana da, na ce yan gwagwarmaya, duk wasu yan gwagwarmaya irin su Yemen, su Lebanon da su Palestine da dai sauransu, duk da su Syria, duk inda yan gwagwarmaya suke, to shi shugaba ne a wajen su, wato Janar Qanit. An ga ya kai ziyara ƙasar Iraki kuma ya zauna da duka bangarori, ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren muƙawamai. Amma mun tabbatar da cewa wannan abin da ya ƙasar America ce ta tilasta shi, ko kuma ce ta sa shi. Idan kuma bai yi ba, ko kuma idan kuma bai yi ba, su jawo yaƙi da zumma za su taya sa, ko kuma ce za su ba sa kariya, musamman su ƙasashen Larabawan da kuma ƙasar American su haɗu wajen dayan da suke so su yaƙi da suke so su yaƙi wa'annan makawaman, wanda kuma abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne muddin akwai Jamhuriyar Musulunci, tunda Jamhuriyar Musulunci tana bakin boda kuma tana iyaka. In ba a yi wasa ba ma, Jamhuriyar Musulunci da yanayin ƙarfinsu da kuma yanayin yawansu.
Da kuma yanayin yadda 'yan ƙasar suka miƙa wuya ga baki ɗaya a gwagwarmaya, don su ba su yarda da gwamnatin ba, ba su yarda ba da tsarin gwamnatin ba. Saboda mi? Saboda sun tabbatar da cewa muradi ne na American da kuma muradi na Yahudawa. Sai yasa dai kawai an ɗaura ne a bisa ƙasar American tana da ƙarfi a duniya, kuma a yanzu idan wa'annan suka matsa cewa sai an ajiye fa, to za a iya kifar da gwamnatin gabaki ɗaya, amma riƙe gwamnatin ƙasar a riƙe ta kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta yi. To dai wannan wani salon fitar da wata sabuwar masifa ce a Iraki, wanda suna ganin cewa ba abin da ya rage yanzu illa iyaka su kullo wata masifar yadda za su ɗauke hankalin duniya, ko kuma ce su ƙara jawo masifa a ƙasar Iraki, a zo a yi ta kashe-kashe tsakanin gwamnatin da kuma su 'yan gwagwarmaya. Dai da dai mun san gwamnatin Iraki ba za ta yi wannan ba, kawai dai tana bin Trump da to ne, saboda tana bin sa da to ne da kuma dai kawai ana dai bin sa da toto ne, a kamar da yadda gwamnatin Lebanon ma bata iya komai ba, shi ma ba zai iya yin komai ba. Kawai dai ana dai bin su da toto ne. Idan kuma suka matsa ya ce zai yi, to sun tabbatar da cewa ma za a iya mutsukar da shi amma gama da shi cikin lokaci ɗaya. Yanzu dai abin da yake hankalin yake kansu gabaki ɗaya ba komai ba ne irin matsantawa gwamnatin Iraki da cewa lalle ilalla muƙawamai sun aje makamansu, lalle ilalla sai gwamnati ce kadai za ta riƙe makamai, babu wani abin da zai raka. Kuma duk duniya kowa san da cewa in dai aka ce gwamnati ce kadai fa, to tamkar American ce take mulkin ƙasar, kuma tamkar ƙasar mamaya ce take mulkin ƙasar. Za a iya yin komai kamar yadda aka ga dama, kamar yadda ake yi a Jordan, ake yi a Lebanon a wasu bangarori, kamar yadda ake komai a matsayin dai kawai hoto ce ƙasar gwamnatin sai yadda aka yi ta. Kuma mun tabbatar da cewa 'yan ƙasar ba za su bari ba, kuma ba za su amince ba, kuma ba za su zuba ido ba. Idan ma abin ya ci tura fa, za ku iya ji an ce ma an juya ƙasar gabaki ɗaya ta koma hannun muƙawamai. To Allah sa.
Assalamu alaikum. Wato wani kotu a ƙasar Syria, babban kotu wato koli na ƙasar Syria, ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Syria Bashar al-Assad hukuncin kisa in absentia, ma'ana wato baya nan, baya ƙasar, yana can wani wuri, amma an yanke mashi hukuncin kisa. That means duk lokacin da ya zo hannu za a aiwatar da wannan hukunci. An yanke mashi wannan hukuncin kisa ne tare da wasu, har da ɗan uwansa a ciki, Mahir Assad, wato dan uwansa ne wanda shine brigadier general ne a lokacin, shi yake riƙe da Fourth Battalion, Armored Battalion na ƙasar Syria, wanda ke shi ma ya shura a wannan lokaci. Akwai kuma cousin ɗinsa, wato Atef Najib, wato shi kuma shine chief security na wannan wani yanki da ake cewa Dara, wato shi ma ya yi shura a wannan lokaci. To an yanke masa wannan hukuncin kisa ne saboda abubuwa da suka faru a ƙarƙashin mulkinsa da kuma yadda aka riƙa kashe mutane, aka riƙa cin zarafin mutane, aka riƙa wato amfani da wato ƙarfin gwamnati wajen wato kama karya. Wato kowa ya sani Bashar al-Assad ya yi mulkin kama karya a ƙasar Syria. Wannan magana haka yake, duk da akwai wasu saboda dalili na aƙida ko kuma wani dalili na son zuciya ba su so a faɗi, wanda ke mu haka muke. Na yi bidiyo daban-daban saboda abin da ya saba na faɗa, na yi bidiyo daban-daban akan Bashar al-Assad. Akwai wanda na ga ba su fahimci ko kuma son zuciya, wanda ke kuma dan ma an tabbatar da wato balancing ina ne bidiyo kuma akan Saddam Hussein, shi ma na faɗi irin mulkin kama karya yi. A na tuna lokacin da na yi bidiyo akan prison guda biyu wanda suka yi shura a Gabas Tsakiya. Akwai Sanaya Prison, akwai Abu Ghraib Prison. Sanaya Prison, Bashar al-Assad, a nan ne ake kashe mutane, ake zalunta mutane. Abu Ghraib Prison na under Saddam Hussein, a nan ake zalunta mutane su ma. Wannan magana haka yake, kuma kowannen su a kusan iri abu ɗaya ne, a da bambancin shi ne shi wancan Saddam Hussein Sunni ne, shi kuma Bashar al-Assad ɗan Shi'a ne. Sannan shi kuma Bashar al-Assad sai samu ya gudu ya fice daga Syria da ya ga abu mai. Shi kuma Saddam Hussein ba inda zai fice, ya je ƙauyensa a Tigri, ya shiga wani rami, aka zo aka fitar da shi, aka je aka kashe shi. Aka kafa kotu wanda yake alƙalin wato bisa gwamnatin wato Nuri Almaliki, wanda yake gwamnatin 'yan Shi'a ne wadda Amurka ta kawo. So na aka kashe Saddam Hussein, duk kun ga bidiyo din. To shi kuma wannan ya gudu ya koma Moscow, inda Moscow ta bashi mafaka, wanda yake tun daga lokacin shi sabon shugaban ƙasar Syria yake ta neman yadda za a dawo da Bashar al-Assad ya hukunci, ya girba abin da ya shuka, wanda ke ba a samu ba. Wannan har ya jawo ya dan sawo ya jawo dan matsala tsakanin ita a wato Syria da Rasha, wanda suka riƙa tuntuɓar juna ta inda wanda har ana tunanin Rasha za ta fice, za ta kwashe, wato tana da base manya guda biyu, akwai Khmeimim Air Base kuma wato a Tartus Naval Base, wato sojan ruwa kenan, wanda Rasha take ji da su, wanda yake ta fara kwashe kayanta zuwa Libya. Amma daga baya dai aka sasanta.
A inda wato mun ga kwanan nan abinda inda aka rattaba hannu, akwai wanda suka kira ni suka ce in jawabi akan wannan rattaba da wato rattaba hannun da aka yi shine wato Rasha da Syria sun samu daidaito, wanda yake a ita za su riƙa managing wannan wato base base din guda biyu tare. Ita Syria za ta riƙa managing civilian aspect na wannan base base din, ita kuma Rasha za ta ci gaba da managing, wanda ke Rasha tana bukatan wannan base base din. To kun ga siyasar duniya kenan. Gashi can ya ajiye Bashar al-Assad a Moscow, amma kuma ya zo ya kafa alaka da kuma sabuwar gwamnati. Babu aboki na dindindin, babu maki dindindin, amma akwai maradu na dindindin. Wannan abin da nake yawan gaya mutane kuma, dan kana alaka da wata kasa doesn't mean cewa ba za ka yi alaka da wacce kasa ba, ko kuma a'a, dan wannan kasa tana alaka da ni shikenan ka ta alaka da wancan, ka ta alaka da wancan. Alakar take da ni daban ne, alakar take da wancan daban ne. Za ku ga su Amurka, Rasha, China haka suke. A China tana alaka da Saudi Arabia, tana alaka da Pakistan, tana alaka da Saudi Arabia, tana to haka abin yake, tana alaka da Iran kuma. Da Saudi Arabia da Iran ba a shiri, amma kuma China tana alaka da dukkan ƙasashe guda biyu. To wannan abin haka yake, wanda yake a wato an rattaba hannu, wanda ke sun sasanta a duk da wato ita Syria tana da alaka dumu-dumu da ƙasar Amurka, amma kuma still ta wannan abin da ya faru kenan. Ko lokacin Bashar al-Assad, Syria, Amurka tana da base a Syria, Rasha tana da base a Syria, amma ba su taɓa attacking juna ba. Na yi muku bidiyo, ina so ku fahimci wannan abin, a lokacin da aka yaƙin basasa na ƙasar Syria. To wannan abu da ya faru kenan, wanda yake duk da wannan base daban-daban, ba su taɓa kai wa juna har-hare ba. Da Amurka da Rasha suna da base daban-daban, ba su taɓa. Lokacin da suka zo dab da za su kai wa juna hari, suka gane cewa ai wani wani ne ya suka jajja da baya, ba za su kai wa juna hari ba, saboda sun san illan kai wa juna hari. So wannan abu da ya faru kenan, wanda yake mun ga yadda aka wato ita Rasha din da wato ƙasar Syria suka abin nan, suka rattaba hannu akan yadda za su, amma kuma Syria tana kan bakarta sai an taho mata da wato Bashar al-Assad an dawo da shi. A ita kuma Rasha ta yi shiru akan wannan magana, ba ta ce ba za ta dawo da shi ba, ta ce za ta dawo da shi ba. Duk tambaya da aka yi, Putin baya magana akan wannan. To amma kuma gashi an kafa wannan, kuma akwai kuɗi dala biliyan 3 wanda suke so a da musu da kuɗin su da sauransu. Wannan kuma ba a san inda suka shirya ba. To wannan abu da ke faruwa kenan, inda wato mun riga mun sani abubuwa da suka faru a Syria lokacin zamanin Bashar al-Assad. Mun san wato Bashar al-Assad ya mulkin kama karya, wannan haka yake, babu zancen wani boye-boye. Sannan kuma akwai shi Mahir Assad, wanda shi ya riƙe Fourth Battalion na ƙasar Iran, na ƙasar Syria. Mun san irin barna da ya. Akwai shi Atef Najib, wato chief security, wanda shine ya je kama su Ma'auyan Siyas, wani yaro ne ɗan shekara 14, a lokacin da yaƙin Arab Spring ya taso, wato bore na Larabawa a 2010, wanda ya taso ya gama ya ƙasashe, ya taho tun daga Tunisia ya zo Bahrain, ya je Egypt, ya zo Bahrain, ya zo har Syria, har Saudi Arabia, har Qatar, har ina, wato bore na Larabawa an kuntuna, har Iran ya zo, wanda yake a lokacin kafin ya zo Syria akwai wani yaro ana ce shi Mu'awiya Sani, ɗan shekara 14, da yaron makaranta ne, wanda ya rubutu a bango, wanda ya ce "You are next doctor." Na yi bidiyo a kai da daɗewa, wato saura kai dakta. Shi wato Bashar al-Assad kenan, doktan ido ne wanda aka je aka kama shi. Wannan Atef Najib ɗin wanda aka mai yankin hukuncin kisa a yau ɗin nan, shi ya je kama wannan yaro wanda aka je aka sa su a prison, aka yi torturing ɗinsu, wanda shi ya jawo wato zanga-zanga na farko wanda har yi leading to yaƙin basasa na ƙasar Syria. To wannan Mu'awiya siyasa na ɗan shekara 14 a lokaci, yanzu shekara 30 da wani abu, ya je wannan kotu a lokacin da aka yanke wannan hukunci na kisa ma Atef Najib, wato cousin ɗin, wato ɗan wada ɗan ƙani kenan da suke da Bashar al-Assad, a inda aka yi mai interview a yau ɗin nan, a inda yake cewa ya gode Allah saboda irin abubuwa da wannan mutane suka yi a wannan lokacin su. Wannan magana haka yake. Komai ina son mutane su riƙa ɗaukan shi with open mind, wato ka buɗe zuciya ka karɓi labari ta yadda yake, ba son zuciya. Wannan shine magana. Allah ya samu dace.
Tutar Musulunci in kira jama'a, ku taho mu yi Muslim Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai Kiristoci ba, ba akwai Yahudawa ba, ba akwai masu bautar magiro ba? Ni Musulmi mai wa'azin Musulunci da na ce Muslim Muslim, mai na taɓa nasu? Na haɗa Christian Christian ya faɗa ne?
Ubangiji Allah ka raba mu da irin wannan tsufa.
Allah ka raba mu da irin wannan tsufan banzan tsohon Najadu, don wallahi baka da bambanci da tsohon Najadu Yahaya Jingir, wallahi baka da bambanci da shi. Yanzu kai abin da aka kira ka daban, an zo maganar ɗaurin aure, ka yi magana akan auren da aka kira aka gayyace ka bana. Me ya kawo ka maganar ma siyasa a gun da ka zo? Ku dai kawai zunzurutun dai ku nuna shugaban ƙasa kuna yin sa domin mi? Domin ya baku kuɗaɗe, saboda daman kuɗin ne a gaban ku. Kuɗin ne a gaban ku, ba al'ummar ku ba, ba ƙasar ku ba, yankin ku ba. Kuma wallahi jama'a, muna bararta kanmu da irin dai musulunci. In dai musulunci irin na wa'annan ne, wallahi muna baranta kanmu da shi. In dai haka musulunci yake irin na wa'annan, to na rantse da girman Allah ni kar ma ku ƙara kirana da musulmi. In dai irin wannan musuluncin da wa'annan suke koyarwar kuma suke ganin cewa shine musulunci a tattare da su, to wallahi ni bana cikin sa, wallahi kuma na baranta kaina da shi. In dai irin wannan musuluncin ne, musuluncin da kana kallo ana kashe danginka, ana tayar da iyayenka, ana tada garuruwanku, ana yau duk inda ka duba babu wani abin da ɗan arewa ko kuma wani shugaban arewa ko wani babban arewa wanda zai gani ya ce eh, ana wai musulunci ya kama ci gaba. Musuluncin da bai barka ka zauna lafiya ba, musuluncin da bai kama maka sauƙin rayuwa ba, musuluncin da bai ji yadda kai kowane irin jin daɗi na daɗin rayuwa ba, kuma ka zo kana alfahari da shi kana cewa wai musulun musulun. Dan girman Allah, in dai irin wannan musulun musulun din ne, wallahi ni bana ciki, wallahi bana ciki, wallahi bana ciki. Yanzu dan shi yasa wani lokaci fa da Soja Boy ya fito yana gaya wannan dattijon banzan magana, na rantse da girman Allah ban tanka mai ba, wallahi kaɗan ya faɗa. Yanzu idan ka je ka ɗauki irin masifin da suke damun mu arewa, ka ɗauki irin masifin da suke damun mu arewa, idan ka ɗauki maganar Soja Boy ka zo ka ɗaura akan wannan, wallahi maganar Soja Boy ta fi adalci, ta fi adalci da ci gaba da kuma a tsaya a saurara akan maganganun wannan tsohon banzan. Wallahi wannan tsohon banza ne. Wallahi in dai irin wannan dattijan ce mutum zai gama da ita ya tunanin cewa yana cikin dattaka ta gari, Ubangiji Allah sa kar Allah ka ba mu iko bi tsufa irin wa'annan, kar Allah ka ba mu iko. Kana maganar musulun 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 din da babu wani jin daɗi na rayuwa, wanda babu wani jin daɗi a ƙasa wanda zaka ce musulmai suna yin sa a cikin nan. In ma mulkin ne ma kiristocin sun fi ku jin daɗin mulkin, sun fi ku jin daɗin mulkin, tunda duk wani abu su ake ba. Yanzu ba abun kunya ba ne a ina, a Jos ɗin garin naka, a Jos ɗin garin naka aka yi rikici, amma sai da shugaban ƙasar da kansa ya zo har cikin Jos ɗin yana jajantawa kiristocin, a daidai lokacin da a Zamfara ko a ɗazu an kashe, a Maiduguri kashewa ake, a Yobe a Gaidan kashewa ake yi, a Neja kashewa ake yi, a Zamfara kashewa ake yi, a Sokoto kashewa ake yi, a Kebbi kashewa ake. Garuruwa ne da ƙauyuka da manya-manyan garuruwa, ba abin da ake in ban da kashe bayan Allah. Amma saboda kai tsohon banza ne, saboda kai dattijon banza ne, saboda kai wulaƙantaccen tsoho ne, saboda ba 'ya'yanka ba ne, tunda ba 'ya'yanka aka kashe ba a kashe 'ya'yan kowa, tunda ba garinku aka tada ba a tadi garin kowa, tunda ba dukiyarka aka sata ba a saci dukiyar kowa, kai dai daga kai sai kai. Ubangiji, duk uban da zai ce daga shi sai 'ya'yan shi, Ubangiji mu dai ba ubanmu ba ne. Duk uban da zai ɗauki ɗan kowa kuma ɗansa ne, wallahi shine ubanmu. To irin irin wa'annan, na rantse da girman Allah daga su sai 'ya'yansu. Na rantse da Allah daga su sai 'ya'yansu. Na rantse da girman Allah, in dai irin wannan musuluncin ne na wa'annan bayan Allah da suke kiran musuluncin musulun musulun, wallahi mu ba ma cikin sa, ba ma cikin sa. Kar ma a dinga haɗa mu da dai irin wa'annan musulun, irin wannan musulunci irin na wa'annan bawan Allah, wallahi ba ma cikin sa. Kuma Allah ya isa mu, Allah ya isa mu da iri-irin su da shugabanninmu masu ikirarin cewa shugabanni ne, sarakuna ne, masu haɗa kansu da wannan azzalumar gwamnatin, wanda babu wani ihu ɗaya da za su yi akan Kebbi ko Zamfara ko Sokoto ko kuma irin kashe-kashen da ake, babu wani ihu ɗaya da jijiyar wuya da za su yi. A hakan ma mu baya a suke suna cewa sai kai, sai kayi, kai ne za ka yi kuma ka ƙara yi. Ubangiji Allah ka tattaro masifar da take damu duk wannan ƙauyukan ya ɗaura akan danginsu da 'ya'yansu, sannan za su gane abin da ake yi. Allah ya isa mu wallahi. Allah ya tsine muku albarka, Allah ya wulakantar da ku, Allah ya dinga daga darajar ku da kimar ku, yana nuna al'umma, yana yin sama da ku, yana tika mutane, yana nuna mutane asalin inda kuke. Allah.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan a Gabas ta Tsakiya da kuma abin da ya faru a Najeriya da sauran abubuwa dai da aka saurara. An ji yacce muka kawo muku yacca ƙasar gwamnatin Siriya yanzu ta yadda ta amincewa Amurka da hukumar da ke kula da makamashin nukiliya ta duniya ta zo ta kwashe makamashin nukiliyar da ainihin tsohuwar gwamnatin Siriya, wato ƙarƙashin jagorancin Bashar al-Assad, ta fara hassasa shi wannan makamashi na nukiliya don ta samarwa da ƙasar ta makamin nukiliya don ta gujewa barazanar ƙasar mamaya da Amurka. Sannan kuma an ji yacca Ali Suwaga shi ma ya kawo bayanansa da yacca Abis Fulani ya kawo, da kuma yacca Dr. Bawa Kadiri ya kawo yacca kotu a ƙasar Siriya ta yanke tsohon shugaban ƙasar Siriya, wato Bashar al-Assad, hukunci na kisa da sauransu. To an zo wajen. Abin da dama ƙasar mamaya da Amurka da jama'a suke buƙata kenan. Su hamɓarar da duk wata gwamnati da ba ta biya za ta yi biyayya a gare su, duk wata gwamnati da ba za ta zama karen farautar ta sai abin da suka ce za su yi ba. To za su yi ƙoƙari ne su hamɓarar da wannan gwamnatin, su kafa gwamnatin da za ta zama gwamnatin su ce sai abin da ta ce musu za ta yi. Yanzu kun ga abin da zai faru a Siriya kenan. Yanzu da gwamnatin Bashar al-Assad ɗin nan da suka hamɓarar gaba ɗaya, da shi shugaban ƙasar da ragowar muƙarraban shugaban ƙasar, yanzu da a hankali a hankali abin da za su bi su yi musu kenan. Don ma kada nan gaba wani daga ciki ya ce nan gaba zai iya zuwa ya ƙara karɓar gwamnati, ya zamana sun kafa gwamnati a ƙasar sai abin da suka ce za su. To yanzu abin da ya faru kenan. To abin da suke so su ƙawatar a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran kenan fa. To kun ga idan Iran tana, hukumomin Iran suna da tunani, sun san abin da yake saya, ta yaya za su bari? Ai sai dai a uwar watsin da za a yi a mutu kawai. Amma wallahi na tabbata Iran ba za ta yarda da wannan cin kashin ba. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.